To za mu karkata akalanmu a cikin babban birnin tarayya Abuja, kuma daga nan Airport Junction, inda wannan hukuma wato ta vigilante wanda ake kiranta da banga a Hausa. A wannan ɓangaren su nasu sun ma sun ba da matukan gudunmuwa. A kaman ku ɓangaren ku na cikin babban birnin tarayya Abuja, musamman ma a Airport Junction, akwai wani ɗan yamutsi da kuka samu a wannan yankin, musamman wajen da ake gudanar da wannan zanga-zanga, ko kuma a'a kun samu fahimta tsakaninku da al'umman da kuke musu ba su kariya a cikin wannan yankin?
To, farko ina godiya da Allah ya kani cikin gurin nan naku mai albarka. To, sunana Aliyu Muhammad Ya Musa, kwamanda na Airport Junction, ɓangaren Oga Nasir Ayuba, DC Operation na Abuja gabaki ɗaya. Zanga-zanga ta rage so kwana 2, aka kira mu a station, muka taimaka da ni da mutane na duk tayoyin da ka sani daga kan ɓangaren Lafkan, Bare-bari, Jabu Masallaci, Jabu Garage, Fana. Muna da kyakkyawar halaƙa da mutanen wa'annan guraren. Allah ya ba mu sa'a muka kwashe wa'annan tayoyin, muka je muka jefa su a ruwa. To duk inda muka san da masu faci, inda dai za mu samu wa'annan tayoyin, duk muka yi kirarin ɗin wannan abubuwan aka je aka kwashe su aka jefa su ruwa. Kamar nan cikin ɗaki biyu ma, dakaci da hakimi su ma suka yi mana wannan kiran, muka yi ƙoƙari tayoyin da muka san wajen masu faci ne na wajen na gindin mangwaro, shi ma muka je muka kwashe su. Saboda gaskiya mu dai mun samu fahimta da duk mutanen da muke mu'amala da su. Saboda wannan ɗan uwanka ne, wancan koyau duk garin muka bari a gida muke. To kaga yau ba za su gan mu tare da 'yan sanda mu muna aiki muna ƙoƙarin kwashe tayoyi, wani ya ce zai mana wani abu. Don ko kayi mun san inda za mu neme ka. To har muka gama kwashe wa'annan kayayyakin, wallahi ba mu samu matsala da kowa ba.
A to ɓangaren tsaro da ke addaban Najeriya, musamman yankin Arewa, kai kana ga anaka wace hanyoyi ne ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta yi da kuma su al'umma Najeriya yadda ya kamata su yi domin a shawo kan wannan matsalar tsaron?
To gaskiya ɓangaren tsaro, mu ɓangaren mu vigilante muna ba da gudunmawa 100%. Saboda mu vigilante ba za mu yi aiki ba dole sai da police, dole sai da soja. Saboda mu a ƙarƙashin su muke. Dole in dai kana son ka koyi aiki ka samu experience abin da kake so, dole sai ka yi aiki da wa'annan mutanen. Dan akwai abin da kai baka gane ba, ilimin ka bai je nan ba, su za su ƙara wayan maka da kai. Eh, mutanen mu majority wasu suna nan suna aiki sosai a daji hand to hand da 'yan sanda da sojoji, mu kuma wasu suna gari muna aiki da su. Kamar yanzu abin da yake faruwa, kaga ai mun shiga watan 8 August. Yanzu ka duba gefe-gefen yanzu Abuja, barayi suna shiga yanzu yayi yawa. Suna yin kwamba mutum 50, 100 suna shigowa. Kamar mu yanzu da muke cikin wannan dajin na Airport Junction, gefen wajejen kamar kaga muna wakiltar gefen kamar Jabu masallacin nan da cikin zirin Gaza da nan Peach Beach da cikin Kiss Court da nan Yarba Mosque ɗin nan da primary school ɗin ta cikin wannan dajin. Aƙalla muna da shekara wajen 9 a gurin. A wannan shekarun baka isa ka wuce da babur ba ko da rana ko da daddare, sai a buge ka a karɓi babur ɗinka.
A wannan yankunan.
A wannan yankin wannan dajin na cikin ɗaki biyun nan. To amma da Allah ya ba mu sa'a aka nemi mai gidanmu DC Operation Oga Nasir Ayuba, aka neme shi, ya nemi jajirtattu, muka je gurin nan, duk mun yi ba ta kashi sosai da mutane. Don ko ni ma sun nemi rayuwata a gurin. Don ga raunuka da aka ji mun yau shekara guda kenan aka yi wannan abubuwan. Amma hakan bai sa mun karaya ba. Din ni Ali ba ni ne hadarin daji ba. Yara ne yau ni kaɗai ba zan iya.
Sosai.
Duk ga su nan, ga su Nura, ga su Musa, su Dogon Soja, su Ɗan Jos, su na Kabara, su Ibrahim Fulani. To suna nan da yawa, su Shamsu Easy. To jajirtattu ne Allah ya ba mu su a cikin gurin. Sannan kuma da ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan dajin, akwai wani mai kamfani Salis Montineta. Din shi ma yana ba mu gudunmawa sosai. Sannan daga kan hakimi da dakaci suna ba mu gudunmawa 100%. Sannan akwai sarkin yaƙi shi ma da ke cikin ɗaki biyu, shi ma suna ba mu gudunmawa. Sannan kamar wasu ƙananan mutane bai fi mutum 3 zuwa 4 ba, kamar ward commander mu na Gwarinpa, Oga Ibrahim Mabushi, shi ma yana ba mu gudunmawa. Kamar area commander mu Madaki Dafe, shi ma yana ba mu gudunmawa. Kamar senior provost ɗinmu Gashin Baki, shi ma haka yana ba mu gudunmawa. Saboda duk abin da muka ba mu iya gane shi wasu muna iya tunasarwa su gaya mana. Kamar deputy area commander na Jabi Garage, shi ma yana mana wannan ƙoƙarin. To duk abin da muka ga ko ɓarayi muka kama, muna yin ƙoƙari mu miƙa su station ɗin Lafkan. Din suna taimaka mana sosai, kuma muna aiki da su hand to hand. Saboda duk ko mun dare ko rana, in aka yi wani abin da mu ma muka ga abin ya fi ƙarfin mu, suna zuwa suna taimaka mana.
Na ji duka bayanan da ka yi akan musamman ɓata gari. Kwanan na ji irin raɗe-raɗin da ake ta faɗa, wanda har hukumar 'yan sanda ta babban tarayya Abuja ta yi bayani akan waɗansu sun fara bijirowa wanda ake kiransu 'yan one chance. Za ka gansu da mota sun zo, mutum zai shiga, da ka shiga kuma sai ka ga an buge ka, an kwashe maka ɗan kuɗaɗen ka, ko kuma wani lokaci ma abin ya kai ga kisa.
To gaskiya
Ɓangaren ku na vigilante, akwai wani matakin da kuka ɗauka ta wajen kare haƙƙin al'umma daga wannan?
To gaskiya wannan mataki DC operation ɗinmu Oga Nasir Ayuba an ɗauki wannan ƙwaƙƙwaran wannan matakin, saboda mu vigilante dole in dai muna so mu yi aiki mai kyau, dole sai ka haɗa da police. To insha Allahu kamar wannan abubuwan mun zuzzuba irin mutanenmu daga wanda suke kan gefen bakin hanyar Jabi Garage, Otako, Mabushi, Jayi 1, Jayi 2, kamar nan gefen Silgwe ɗin nan Sirga, to ana zuba mutanenmu intelligent na fararen kaya don su ma su sa ido kamar da abin da yake faruwa. Din yanzu abin yayi yawa.
Sosai.
Ya yi yawa yanzu, kuma kaga yanzu mun shiga watan 8, August. Yanzu ɓarayi ne suke shiga ƙauyuka ƙauyuka suke ta tafka wa mutane ta'adi.
Da yake ka yi wannan maganan, mun shiga watan Agusta yanzu, ɓarayi sukan shiga ƙauyuka daban-daban.
Ƙauyuka.
Kana ga wani kira ya kamata kama matasa don ganin su ma su zo su shigo cikin wannan a vigilante domin su ba ma al'umma gudunmuwa?
To ni ina yi wa matasa magana akan wannan aiki namu na vigilante. Aikin nan namu na vigilante, kar ka shige shi ko ka wulaƙanta wani ko ka ci zarafin wani. In ka shige shi da wata manufa, to babu inda za ka kai labari. Amma in dai ka shige shi ko Kirista ko Musulmi, za ka riƙe gaskiya da amana, to Allah zai taimake ka. Sannan kuma kar ka je wai kana karɓar 10, 20 wajen 'yan shaye-shaye ko ɓarayi ko wajen 'yan return ko 'yan codeine ko 'yan cocaine, za ka zubar wa da kanka mutunci. Saboda akwai lokacin da za a tafi a jaya operation ɗin tare da kai, ba za ka iya yin aikin ba. Saboda kaga in sun ganka za ka ce ai kana karɓa kaza kaza. To kaga aiki ya lalace. To amma in dai aka riƙe gaskiya, aka riƙe amana, to in Allah da Allah zai ba mu sa'a mu yi abin da muka yi.
Kaman idan an tashi shiga wannan ita vigilante, akwai wani horo ne da ake ba ma mutane ko kuma wasu form da ake saidawa mutum ya samu shiga daga bisani a bashi horo, ko kuma dai a'a akwai wani hanyar da kuke bi ne na daban?
Yau in mutum ya zo zai shiga vigilante, dole zai kawo mana guarantor ɗin shi, sannan mu yi bincike. Sannan mu vigilante ba za mu ɗauke ka ba sai kana da sana'a yi. Don kar ka shiga aikin nan kana tunanin kamar kuɗi ake samu, ba kuɗi ake samu ba.
Dama na so in zo wajen wannan tambayan.
Yawwa, ba kuɗi ake samu ba. Za ka yi haƙuri ka ci gaba da jajircewa, in aka ga yanayin moment ɗinka da training ɗinka, to za a neman maka wani guri da za ka ringa aiki.
Maganar dama da nake so akan maganar kuɗin shigan ku. Ta wace hanya kuke samun kuɗin shiga? Saboda ka san ita rayuwa, duk da kana ƙoƙari ne ka ba ma al'umma ka gudunmuwa, lallai ya kamata a ce akwai wani abin da za ka samu domin kai ma ya ƙara maka ƙwarin gwiwa. Shi ta wajen wannan akwai wata hanyar da kuke bi ne wanda kuke samun wani gudunmuwa?
Eh, kamar masu unguwar da muke cikin dajin nan suna ɗan taimaka mana daga kan fitiloli, daga kan in wata ya ƙare za a ce to ga wannan kowa a rarraba mai ya sha ruwa, tunda patrol muke a gurin. Kamar Salis Mantineta MD kenan, yana ɗaya daga cikin masu mana wannan taimakon. Kuma wanda ya haɗa mu da shi mai gidanmu ne, DC operation Oga Nasir Ayuba. To kullum da bai fi mu uku muka zo gurin ba zuwa biyu, shi ya fara kai mu wannan dajin, Oga Nasiru. Amma yanzu aƙalla muna da mutane a wannan gurin, za mu samu mutum 50 ko 60 a wannan ofis ɗin Hadarin Dajin. Ba ma'ana hadarin dajin, to a cikin daji muke zaune ne.
A cikin wannan dajin?
A cikin wannan dajin muke zaune, shine ma'ana hadarin dajin kenan. Saboda mun kauda wasu duk abin rashin gaskiya a cikin gurin nan gaskiya.
Kaga mutane kamar za su yi fence ne su bar gidajensu haka kamar ba kowa, za a ba a ɓaɓɓalle. Ko 12 na rana kafin mu zo gurin ana buge mutane 'yan okada. To kuma zuwan mu 'yan okada suka ji daɗi. Shi yasa kaga 'yan okadan ɗaki biyu da na kan jamu masallaci Zirin Gaza suna taimaka mana sosai. Saboda yau ko kayan rashin gaskiya aka ɗauko, immediately za su kira mu.
Za su kira.
Oga, ku biyo ta waje kaza, ga kaza, ga kaza, kuma in dai muka zo mun samu.
A to su kamar ɓangaren gwamnati fa, akwai wani abin da suke muku wajen taimakawa kuma irin an ba da wani albashi haka?
Eh, gaskiya gwamnati tana taimaka mana sosai. Din da yau gwamnati ba ta taimaka mana da shugabannin ma, ai ba za a kai iwa haka ba. Tunda duk abin da yau aka ce an yi wa masu gidanka an taimaka, dukanmu aka yi mana. Kamar kaga mai gidanmu.
Tina.
Minti 10, minti 10 ka ce in ɗaga ma.
Kamar kaga mai gidanmu gabaki ɗaya na Najeriya, Usman Jahun, jajirtacce ne, yana da ƙoƙari akan wannan abun namu. Din duk wani jajircewarsa ce sa mu ma kaga mai gidanmu DC Operation Oga Nasir Ayuba yake mana magana, mu ma muke jajircewa. Saboda gaskiya alhamdulillah mun samu shugabanni tsayayyu a cikin wannan tafiyar tamu.
Mun sani wato ita wannan hukuma ta vigilante tana taka rawan gani musamman wajen ba ma al'umma tsaro. To muna ganin za ka gansu da uniform kakinsu da suke sawa da kuma takalma. To idan aka koma ɓangaren sojoji da 'yan sanda, mun sani gwamnatin tarayya ita take tanadar musu wannan abubuwa. Ku a naku ɓangaren wane ne suke kawo muku wannan kayayyaki?
To wannan uniform da zaka ganin mu da shi, kamar bayanin da na gaya ma, akwai Salis MD wanda shi yake suke haɗa mana kuɗin unguwa in wata ya ƙare. To wannan ne muke expressing wannan kaza, wannan kaza, tunda kaga duk muna da sana'a. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai a haɗa duk a sayo kowa. Kaji yacce muke yi. Amma yasa kaji a kuɗin tulo na gaya ma, in mutum ba shi da sana'a ba za ka ɗauke shi aikin nan ba. Ba don komai ba.
Ɗan dawo baya. Na sashi a salin da Allah.
Ba in mutum ba shi da sana'a ba zai yiwu ka ɗauke shi wannan aikin ba. Saboda yau in ka ɗauke shi zai faga kayan wani ya ɗauka. Amma ka ga yana da sana'arsa, in wata a ce ga wannan, kaga zai ji daɗi. Amma yanzu a kuɗin tulo ka zo ka ɗauki mutum mara sana'a a wannan aikin namu na vigilante, akwai matsala. Yanzu za a samu matsala ba ƙarama ba. Amma mutum yana da sana'arsa, kamar yacce mai gidan yake gaya mana, Oga Nasir Ayuba, kar ku ɗauki mutum da ba shi da sana'a. Ku ɗauki mai sana'a, sannan ku san waye garantansa.
Da ko da wani abu ya
Ko da wani abu ya tashi ya tafi, mun san ta ina aka fara. Don kuma muna training sosai. Muna training sosai vigilante, yacce kaga soja ko police, muna training sosai.
Akwai abin da dama nake gani, sai in ga 'yan vigilante ina ganin su da wani lokaci da bindiga. Kenan gwamnatin tarayya take sahale muku ku riƙe bindiga kenan ko?
A'a, bindiga ai ta toka ce.
Eh, ta toka.
Ta toka ce ita wannan, ai barazana ake yi. Kamar yanzu ka ko ɓarawo an ka buga bar, kaga ai zai yi ƙoƙari ya gudu. Ai ta toka ce. Har yanzu dai muna kan process, iyayen gidanmu suna kan process akan wannan abu. Amma bindiga ce ta toka, kuma duk wanda ya san bindiga ta toka, kaga mafarauta suna amfani da ita.
Sosai.
Kamar gidan sarki ma duk za ga ana amfani da ita.
To daga ƙarshe yanzu, daga ƙarshe abin da nake so, wani jan hankali ne za ka yi ma matasa wanda suka jefa kansu a cikin ɓangaren ɓanna da sace-sace, wanda kuma ka san dai al'umma an ce babu wata al'umman za ta zamanto isasshen al'umma sai ta samu matasa na gari, wanda al'umma ita ce kowane a yanayi, kowane garin da suka ci gaba, to al'umma nan fa matasan nan su ne ginshiƙin bayan kowane al'umma. Wane kira za ka yi ma matasa don ganin su kauce ma irin hanyukan ɓanna da shaye-shaye da sace-sacen da ake yanzu?
To ni kira ga zan yi wa mutanenmu, dan Allah dan Annabi mutum ya kula. Saboda me, wasu za ka ga 'yan nan garin ne, wasu ba garin nan suke ba, amma duka mun fito nema ne. Sai ka ji a zo ana kama ka, iyayenka kuma suna daga wani gari suna asara. Ka ga me ribar shi? Kai ka zo nema ne kuma ka zo kuma ana tura kuɗi kuma ana karɓo ka, kaga ba shi da wani amfani. Ni ina yi wa hankali ga matasa su kula, su san me ya kawo mu Abuja. Dun ba garinmu ba ne ba.
Sosai.
Duk lokacin da Allah ya muka gama sabis, za mu koma garinmu.
Sosai.
Ka gani mutumin Kano ne. Daga lokacin da yau Allah ya sa muka gama sabis ɗinmu, za mu koma gida ne.
Ka kowa da kamata a rungumi sana'a.
A rungumi sana'a, saboda mu ba haka muke zaune ba, duk da sana'o'inmu.
Sosai.